Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
In dai da gaske ne su Ministry of Education sun san kansu, sun san kansu, ai su an daraktocin sun san abin da daidai. In nace Ministry of Education, political appointees na Ministry of Education wayanda alhakin kare gwamnati yake tsakanin su ne allin tsakanin gwamnati da bureaucracy. Ka gane, misali kwamishina da kuma kila chairman na agencies da abubuwan suka rama abin ya shafa, su je su matsa ma kwamishina, ya je ya iski kwamishina na Na shari'a, ya matsa mai sai an passing bill din.
Na shari'a.
Idan ya ƙi, ya ƙara ta gwamna. In ai haka ga ai magani. Amma ba ka tauka rungume hannu ka ce gwamnati ta ƙi kaza. A'a, who is supposed to do it bai yi ba. Wane ne responsible person wanda ya kamata ya yi abun nan bai yi ba? Yanzu ga na kai ma da ita.
To amma yanzu how do you feel a ce ma'aikata irin Ministry of Education tana iya baka accreditation na wata 5 ga doka, amma ta shekara 10 bata waiwaye ka ba?
Eh, akwai abubuwan da suke faruwa da yawa gaskiya, abin da muke
Yanzu haka shi chairman ya ce wasu makarantu interim accreditation.
Eh, gaskiya ana samun wannan matsala. Abin da ke faruwa shine ana samun matsala ta funding daga kila allocation ake samu bai isassu, kuma wasu lokaci a ɗauka ba a samu ba. To kuma duk ko shi wannan ba daidai bane ka ga laihin gwamnati kai tsaye ba, sai in su sun je sun nema ba a basu ba. Kan that's number one. Number two, shi wa accreditation ya ana yi na kuɗi aka samu.
Abin da so in ma kenan yanzu.
Ka gane?
To
Don duk makarantar da tabbiɗi Yawa Dole akwai ɗan abin da taka hitarwa, kuma akalla ana cajin abu.
akwai renewal, annual renewal.
Yanzu misali duk makarantun da ke zone ɗin Maradun, Mafara zone, waɗanda a private, in sun kai ko guda huɗu ko biyar ko shidda, sun yi applying, sun sai form naira duka za sun biya 'yan kuɗin da aka bayawa. Ba wai wani kuɗi bane wanda za a tsawala musu, an sani. To amma that money is enough.
Sai aka ji abin da Consolidated Revenue Law ya ce. Cewa ya yi duk wanda ka operating makaranta, in za ka yi sabuwa, akwai sorry, nursery 20,000, primary 30,000, rural and urban. Akwai wannan ta yanzu sai suka zo suka maye wata ka'ida da Board of Internal Revenue. Wannan heads ɗin na revenue da ya kamata su settle, sai aka ce an yi categorizing private schools ɗin ga 700 into 3. Akwai 'yan high class, su za su biyan 103,000. Akwai 'yan middle class 75,000. Akwai 'yan low class, su a 50,000. In kai putting yanzu, shi chairman ɗin yana faɗin yanzu so far sun biya gwamnati tsakanin wa'yan masu 300,000 da 75 da 55,000, sun makaranta 175 ta biya harajinta. To yanzu idan za su iya zama so patriotic su biya wa'yan revenue wanda akalla ba zai kasa miliyan 10 wani abu ba. Me yasa ba a iya ba wanga department wani abu daga cikin savings ɗin makarantun nan na haraji, domin su kuma ya zama running cost su je su yi conducting inspection?
To ka ɗauko wata magana.
Bismillah.
Wadda a maganganun da suka ta faruwa kwanan ga ina jin ana ta rigima da ƙanina Kuma yes, kuma ɗalibi na is one of the yaro na ne, ɗalibi na ne, kuma is one of the intelligent boys ɗin da na karanta su.
DAG.
La the problem ɗin kila nashi sai dai a ce dai rashin experience, ka san tun ƙaramin yaro ne. Da kuma shi wannan shugaban revenue da ya tuya zauna. Wato yana da kyau a fahimci wani abu. Makarantun ne ko ka kira su private, ko ka kira su public, kuma ka kira su commercial. Tsakani da Allah ba Revenue agency bane.
Kuma ana iya ce musu commercial.
Makarantu services ne. Ba a matsa musu ga harkar revenue sai gwargwadon abin da ake buƙata. Saboda in kan matsa musu, macin zai koma ga yara. Wanda ke ita gwamnati ga ka'ida, tun da musamman dokar UBE ta ƙasa ta wajabta ma gwamnati cewa dole ta karantar da ɗan kowa, shi ma uban kowa dole kai ɗa ne makaranta.
Universal
Ba haka take ba?
Ƙwarai ko.
Uban kowa ya kai ɗa ne makaranta, ita ko gwamnati dole ta karantar da ɗan kowa. Haka dokar take in a nutshell.
Ƙwarai ko.
To tun da gwamnati ta yi wannan, kuma free an ka ce.
Free education.
To tun da gwamnati ta yi wannan doka, ta samu wannan doka hannu, abinda a implication na dokawa shine in ni ta ni buɗe primary school kuma zan iya ba da ilimi mai inganci akalla daidai da wanda gwamnati ka bayarwa. To fa gwamnati fa adda alhakin mata ban kuɗi. Ba magana ta yi tsammanin ba Kwarai da gaske.
Karantar da yara.
Saboda cikin dokar da ta wajabta ma kanta na aikin da ta wajabta ma kanta na.
An san mata wani part na
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In kuma har uwayen ɗaya za su ban wani abu, ka gane? To gwamnati daga cikin aikin regulation shine ta diba abin nan da suka ba yawa ba.
Ba da Sai ta bada subsidy yawa.
Don gudun kada yawan kuɗin su yawa ya kai ɗan talaka bai samu quality education. Sai zan ko dai gwamnati Ta diba ta gani, idan kuɗin da na ƙara makaranta ta sun yawa, yawan is not justifiable, ko ba a kai haka, ya kamata in an rage kaza in ci iya yi, ko ta ba da subsidy, ta ce to kana cajin 16,000 ga ɗalibi a irin wuri kaza inda barakallahu bayan Allah ba zuwa kuɗi, gwamnati za ta baka 6,000 ga duk ɗalibi, kai ko ka anshi 10,000 ga yara. Wallahi haka na ake ƙasashen da suka ci gaba, ka gane? Ba magana ka anshi kuɗi ga makaranta bane wannan. Ba ina so in ce wai wannan revenue da aka ansa ba. Ai an san revenue da aka yi ga makaranta da cycling nashi ake yi. Za a anshi 10 ne gare ka, amma kai ma da 15, gwamnati ta yi ma hidima ta naira 20. Ka fahimce ni ko? To idan ya zamana har private schools ɗin ga suna ba ga ka'ida wannan revenue da private school ka bayarwa, to ita internal revenue in ta karɓa for accountability, to haka ɗaya za ta yi, sai ta ɗan ɓazge musu bindi, sai ta mai kama da agency.
Su kuma don su
Warre ko federal government, ka san duk duniya babu uban da ya kai Buhari wani TSA ko? Don shi saboda kure ya fi kowa TSA. Ka gane ko ba haka take ba?
Haka.
Shi uban TSA. To TSN da ake Treasury Single Account na federal government, kowa ba gare koya ba.
Ƙwarai ko.
Ni ne ina cikin kwamitin da na kawo TSA a Zamfara State. Lokacin ina cikin cabinet aka samu kwamiti, ina gani SSG ne was the chairman, da commissioner of finance da wasu kwamishinoni da ni da wasu daraktoci. Ni na fara raising cewa look, maganar wai da polytechnic da college of education da za ka Su ɗauko an raba ɗinsu su kawo maku wuyan ku, ba su ciwa Allah.
Su yi kuɗi. Gaskiya.
Ce ba su ciwa, saboda mi? Su abin da suke ansa da su ne suke running, suke cleaning, suke wasu abubuwa waɗanda ba ku iya ba su kuɗi. Daga doka kamata ya ku ba su. Ai abin da suka samu bai ku barin budget ɗinsu. The who is supposed to complement their budget?
Gwamnati.
Ku ce to ka shirin ku da an samu su kuɗi wallahi.
Za a rufe makarantu ke.
Za a rufe makarantu. Kuma the committee reasoned with me.
Thunder Blows Online TV.
Thunder